أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ما هكا يوم مساء البركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake haɗuwa a wannan guri mai albarka, a wannan masallaci na Rottacin 11 Kinan Timwan a garin Abuja, a cikin darasinmu na littafin Ashifa bi ta'arifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam na babban malami al-Imam al-Qadi Iyad rahimahullahu ta'ala. Ba manta ba, muna cikin fasali na 9 a babi na 3, cikin bayani akan yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fifita, yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita manzon sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da mahabba da kuma khulla. Mun ji bayanin menene mahabba, mun ji menene khulla. Mun zo inda malam yake bayani bambanci tsakanin alkhulla da mahabba da kuma fifiko da ke tsakaninsu. A nan muka tsaya. Karatun yau ma zai ci gaba ne akan wannan din bayani akan fifiko. Wasu malamai suna gani abu ɗaya ne, wasu kuma suna ganin hulla tana sama da muhabba, wannan kuma shine fi shahara. Imam al-Qadi ya kawo wasu bayanan wasu daga cikin malamai da ke gwada bambanci da ke tsakanin hulla da muhabba, suna fifita muhabba ma akan hulla din. Wannan shine darasi na 60 daidai a yau 27 ko 28, 27 watan Rabiul Awwal ko 1447, wanda hakan yi da 20 daidai ga watan tara 2025 shekarar miladiya. Shafi na 201, shafi na 201 a can ƙarshen shafin. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya sa albarka a cikin abin da za mu faɗa. Muna roƙon shi ya mana muwafaka, ya ba mu ikon aiki da abin da za mu ji. Al-Imam al-Qadi ya yake cewa وقد نقل الإمام أبو بكر بن فورك عن بعض المتكلمين كلاما في الفرق بين المحبة والخلة. Yace al-Imam Abu Bakar ibn Furak ya nakalto daga wasu daga cikin malaman al-mutakallimin wani zance da ke bayani fil farqi, dangane da bambanci bayan al-mahabba wal khulla, tsakanin soyayya da kuma khulla. Yatulu jumlatu isharatihi ila tafdili maqam al-mahabba ala al-khulla. Yace wanda a tsawon nuninsa yana da tsawo, ba zai iya kawo shi gaba ɗaya ba, wanda kuma a ciki yana nuni zuwa ga fifiko cewa mahabba ɗin ma ta fi kulla ɗin. Sai Imam al-Qadi ya yake cewa wa nahnu nadhkur minhu tarafan, za mu ambaci wani ɓangare daga cikin abin da shi Imam Abubakar ya ambata, yahdi ila ma ba'da, wanda yake nuni zuwa ga abin da ke bayan sa. Ma'ana zancen mai tsaho ne, amma zai ambaci wani ɓangare daga cikinsa. Famin dalika, yana daga cikin abin da shi Ibn Furak ya nakalto na daga zancen wasu malamai, qauluhum, faɗin wasu malamai cewa al-khalilu yasilu bil wasita, ai shi khalil yana samun saduwa ko isuwa zuwa ga Ubangiji subhanahu ta'ala ta hanyar wasita, sai ya samu wani middle abin nan wasita, saboda faɗin Allah subhanahu ta'ala wa kadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ard, kuma haka ne muke nuna wa Annabi Ibrahim halittun sammai da ƙasa, wal yakuna min al muqinin, saboda ya kasance daga cikin masu sakankancewa. Kaga a nan sai aka ce nuna masa halittun sammai da ƙasa. Wal habibu, amma shi habib, habibi na Allah, yasilu ilaihi, yana saduwa zuwa ga Allah ne, min qawlihi yasilu ilaihi, yana saduwa zuwa ga Allah din kai tsaye, ba wani mai ba wasida.
Mun samu wannan, sun samu wannan zancen daga faɗin Allah subhanahu wata'ala, fa kana qaba qausaini aw adna. Ya zama tsakanin Ubangiji, tsakanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da Ubangiji, kusancin lokacin da yi mi'raji kwatankwacin qausaini, kamar take biyu, aw adna, ko abin da ya fi haka ma kusanci. Haka ba wani wasida. Shi kuma Annabi Ibrahim sai aka ce shi da yake khalil ne, aka ce an nuna masa halittun sammai da ƙasa. Shi kuma habibi aka ce fa kana qaba qausaini aw adna. To a wajen fahimtar waɗannan malamai suka ce sai wannan ya gwada kenan habib ya fi khalil matsayi da daraja, wanda dai abin da ya fi kyau shine khalil ya fi. Wakila wasu malamai suka ce al-khalil alladhi takunu maghfiratu fi haddi tama. Shi khalil shine wanda gafaran da Allah zai masa shine yana kasancewa ne fi haddi tama, a gwargwado na kwaɗayi na samun abun a wajen Allah. Min qawlihi, saboda faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wallazi atma'u an yaghfira li khati'ati yawm ad-din. Annabi Ibrahim yana magana akan yana kore gumaka, ba ruwan shi da su, sai ke cewa sai dai Allah subhanahu wa ta'ala, allazi khalaqani fa huwa yahdin, ko wallazi huwa yut'imuni wa yasqini wa idha maridtu fa huwa yashfin. Har inda yake cewa wallazi atma'u, shine wanda nake kwaɗayi, an yaghfira li, gafarta mun, khati'ati, kurakuraina, yawm ad-din, ranar alkiyama. Kaga ya ce atma'u, yana kwaɗayi. Wannan khalil kenan. Amma wal habibu alladhi, shi kuma habib, gafararsa ba ta fi ƙarfin kwaɗayi da fata, a'a, maghfiratuhu fi haddil yaqin, tana haddi na yaqini ne, yana da tabbaci. Li qawli min qawli, saboda faɗin Allah subhanahu wata'ala, li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, domin Allah gafarta maka abin da ya gabata na daga laifuffukan ka in ma kana yi, wa ma ta'akhkhar, da kuma abin da ya jinkirta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya laifi, ana kiran abin da tarku aula kamar da suke faɗa. To kaga a nan shi khalili ya ce yatma'u, yana kwaɗayi a gafarta shi, kuma manzo Allah ya riga da an ce masa liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbi. To saboda haka sai waɗanda suke ganin cewa makami na habib yana gaba da makami na khulla, sai suke kafa hujja da wannan aya. Zance na uku, wal khalilu, shi badadi khalili Annabi Ibrahim kenan, kala cewa yayi a cikin dai siyakin wannan aya da muka karo, wala tukhzini yawma yub'asun, ya Allah kada ka tabar da ni, kada in tozarta, yawma yub'asun, ranar da ake tashin halittu, ranar alkiyama kenan. Kaga yana addu'a kar Allah ya tozartar da shi. Wal habibu, shi kuma habib manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan da yake da makami na mahabba, qila lahu, an riga da an ce masa, yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya, ranan da Allah ba zai tozarta annabin nan nashi ba, shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, walladina ma'ahu, ko da kuma wanda suke tare da shi. To ka gani ko? To kaga shi an riga da an ce ba za a tozartar da shi ba, an ba shi garanti. Shi kuma Khalil yana cewa, yana addu'a, ya Allah kar ka tabar da ni ranar alkiyama. A haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam faftudi bil bishara, sai aka fara da albishir din qabla su'al, kafin tambaya, ko da min yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya, albishir ake masa cewa ranar da Allah ba zai tabar da annabinsa ba, annabin na annabi Muhammad Sallallahu Alaihi wasallam, walladina ma'ahu, da kuma wanda suke tare da shi, yaquluna rabbana, ko za su dinga cewa ya Ubangijinmu, ko atmim lana nurana, ka cika mana hasken mu. Ko kaga a nan shine aka fara da albishir kafin tambaya, sai da aka musu albishir sannan su kuma aka ba da labarin tambayan da za su da roƙon. Atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir, suratul tahrim, aya kamar ta 8 kenan. Wal khalil, shi badade mai matsayin khulla, qala fil mihna, Annabi Ibrahim kenan ya faɗa lokacin da ya shiga cikin jarrabawa, ya ce hasbi Allah, Allah subhanahu wataala ya isan mun, ko ma'ana Allah ya isan mun wannan abu, ma'ana Allah ya kawo masa ɗauki, yana neman Allah ya kawo masa ɗauki ne. Domin malamai suka ce da aka jefa shi a cikin wannan wuta, wuta wanda suke gagarumar wuta, wanda masu ita suka kasa ma hura ta saboda yawanta da girmanta, saboda haka yana faɗawa sai ya ringa maimaita hasbi Allahu wa ni'mal wakil, ko yana fatan Allah ya isan masa wannan sharri da wannan wajen azaba da aka jefa shi, har Allah ya kawo masa ɗauki, ko ya zo maganan kulna yana rukuni bardan salaman ala Ibrahim. Kaga yayi addu'a yana ta neman kariya. Sai malamai suke cewa wanda ya shiga damuwa ko wani abu da yake bashi tsoro, mutum yana maimaita wannan hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah subhanahu wa ta'ala zai iya kawo mutum ɗauki gwargwadon yaƙinin mutum insha Allah. To sai da ya nemi ɗauki sai Allah ya kawo masa. Amma wal habib, shi kuma habib, qila lahu, arga da an ce masa dama ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah, ya kai wannan annabi Allah ya isan maka, ya riga da ya isan maka, wa man ittaba'aka minal mu'minin, da wanda suka bi kama daga cikin mu'minai Allah ya isan muku, shine zai tsaya muku, shine zai muku komai. Shi kuma Annabi Ibrahim da ya shiga wannan ya riga da sai yake neman Allah ya isar masa din. To wannan dai duka fahimta ce ta malamai da suka gwada ayoyin, suke ganin cewa masu ganin cewa makami na mahabba din habib din yafi makami na hulla, su ne suke kafa hujja suke ta kawo dalilai. Wal khalil, shi badade ya ce waj'al li lisana sidqin fil akhirin. A cikin siyakin ayoyin yana addu'a ce ya Allah ka sanya mun harshen wato ainihin a ka sanya mun abun ambato ko na gaskiya fil akhirin, a cikin jama'a ta ƙarshe. Ma'ana Annabi Ibrahim yana addu'a Allah ya sa daga nan, daga lokacin sa har tashin alkiyama ya ringa samun ambato mai kyau a wajen al'umma na annabawa daban-daban. Kuma Allah ya amsa ko kullum Annabi Ibrahim ana in an yi salati ma cewa ake Allahumma salli ala Muhammadin wa ala kama sallaita ala Ibrahim. Ka gani, kuma kullum ana ambatansa da alkhairi, ana masa addu'a da sauransu. Allah ya sa mishi, ma'ana zuriyarsa bata bata ba tashin alkiyama ana ambatansa alaihi salatu wassalam. Roƙa yayi shine waje alli lisana sidqin fil akhirin waj'alni min warasati jannati na'im, har zuwa ƙarshe jannati na'im sorry. Wal habib, shi kuma habibi, qila law, aka ce da shi wa rafa'na laka dhikrak, mun ɗaukaka maka ambatanka tun bai roƙa ba. Eh, har tashin alkiyama, har yaushe an ɗaukaka maka ambatanka tun bai an riga da an gaya masa ma kai an bashi wannan. Utiya, shi an riga da an bashi bila su'alin, ba tare da ma ya roƙa ba. Kaga a nan suna ganin cewa kenan wannan ma yana ƙara gwada cewa habib yana sama da khalil. Wal khalil qal, shi khalil ya ce wajnubni wa baniya an na'budu al asnam, ka tseratar da ni ya Allah da ni da 'ya'yana kada mu bauta wa gumaka. Ko Allah ka tseratar da ni da 'ya'yana kada mu bauta wa gumaka. Addu'a yake lokacin da ya gina Kaaba ko wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha al balada aminan, ko bayan ya gama ginin Ka'aba ya ce ya Allah, ka tuna lokacin da Annabi Ibrahim yake cewa ya Ubangiji ka sanya wannan gari ya zama amintaccen gari, garin Makka ko wajnubni, kuma ka nesanta ni, wa baniya da 'ya'yana, an na'budu al-asnam, kada mu bauta wa gumaka. Doguwar addu'ar nan, rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas wa man tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim, har zuwa ƙarshe. Har inda yake cewa alhamdulillahi alladhi wahaba li ala al-kibari isma'ila wa ishaq inna rabbi sami'u du'a rabbi ij'alni muqima as-salati min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. A siyakin wannan addu'ar farkon da yake cewa Allah ka nesanta ni da 'ya'yana kada mu bauta wa gumaka. Kaga addu'a yake yi, yana roƙon Allah ya bashi wannan, Allah kuma ya bashi. Wal habibu, shi kuma badade abin da Allah ya amsa Annabi Ibrahim wannan addu'a ya bashi ya'ya annabawa, jikoki ma annabawa, har ma daga cikin tsatsansa Allah ya fitar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga ya zama na ƙarshe ƙarshe ma shine annabin da ya fi kowanne daraja. Amma shi wal habib, shi habib, qila lahu, aka ce da shi innama yuridu Allah, kadai Allah subhanahu wataala yana nufi ne li yuzhiba ankum ar-rijsa, domin ya tafi da ar-rijsa, Dauda ko datti na shirka da na kafirci da sauransu gabarin ku, Ahlul Baiti, ya ko iyalan gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa yutahhirakum tathhira, ya tsarkake ku tsarkake. To kaga a nan shi Annabi Ibrahim yana a can yana addu'a, shi kuma a nan Allah ya riga da ya tsarkake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam zuriyarsa da alin gidansa. Wannan sai yake gwada kenan mahabba din tana gaba da kulla, kamar yadda suka fahimta kuma suka kawo. Sai ya ce wa fi ma zakarnahu, a cikin abin da muka ambata na waɗannan ayoyi da suke magana akan fifiko tsakanin habibi da kuma khalili, tambihun, akwai faɗakarwa, ala maqsidi ashabil maqal, a bisa manufar masu wannan zance, min tafdilil maqamat, na daga fifita maqamomi, wal Awal, da haluluwa. Sai yake cewa kai kullun ya'malu ala shakilati, ma'ana fa rabbukum a'lam biman huwa ahda sabila, kowa ya aiki akan hanyarsa ne kawai.
Domin Ubangiji ku shine mafi sanin wane ne yafi kasancewa akan hanya madaidaiciya. Mana alqadi Iyad ya kawo wannan aya ce to kaga sabanin da suka yi ta yi, mana kowa a bar masa fahimtar sa, shi sa ya kawo wannan aya. Amma dai a baya kaman ya gwada, kuma yawanci shine abin da ya fi shahara a bakin malamai, wallahu alam, cewa matsayi na hulla yana da girma fiye da na me, fiye da wato ainihin habib. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Allah ya riƙe shi khalili kamar yadda ya riƙe Annabi Ibrahim khalil, ko har a wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa inda a ce zan riƙe wani badade to da na riƙi Sayyidina Abubakar, ko mun gane ko? To saboda haka wannan kenan. Duka wannan dai yana gwada girma da matsayi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa Allah ya keɓance shi da hulla wanda ba a ba kowa ita ba sai Annabi Ibrahim, in ban da shi ba wanda ya taɓa samun wannan. Sannan yana gwada manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yake da matsayi na habib, fadadin Allah, habibi, masoyin Allah subhanahu wataala. Kai tsaye za mu shiga fasali na gaba, alfaslu tasi, inda akwai lokaci, fasali na tara, fi tafdilihi, wajen fifita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da girmama shi, bi shafa'ati, da ceto, wal maqamil Mahmud, da kuma maqamul Mahmud. Ma'ana inda Allah ya fifita shi shi kadai da ceto, a shafa'atul uzma kenan, da kuma al maqamil Mahmud wanda Allah ya ambata a cikin suratul Isra. Qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Farkon ayar, wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak, ko a wani ɓangare na dare ko kuma da daddare ka tashi ka yi tahajjudi, ka yi sallar dare domin ƙarin lada a gare ka ya Rasulullah. Asa an yaba asaka rabbuka, ya kusanta ubangijin ka ya tashe ka maqaman mahmudan, a wannan matsayin nan na abin yabo shine maqaman Mahmud ranar alkiyama. Asa kuma daga wajen Allah ta tana nufin tabbas, ko irin su la Allah da suke gwada fata ko taraji, ire-iren waɗannan af'al din, to a wajen Allah suna gwada tabbas ne. Ma'ana Allah ya masa alkawari kenan. أخبرنا الشيخ أبو علي الغساني الجياني فيما كتب به إلي بخطه، حدثنا سراج بن عبد الله القاضي، حدثنا أبو محمد الأسيلي، حدثنا أبو زيد وأبو أحمد قال حدثنا محمد بن يوسف، حدثنا محمد بن إسماعيل بخاري كان سنة بخاري محمد بن إسماعيل هو. حدثنا إسماعيل بن أبان، حدثنا أبو الأحوص عن آدم بن علي قال سمعت ابن عمر يقول إن الناس ناجي عبد الله بن عمر yana faɗa wannan hadisin kenan a wajen malamin hadisi mai irin sunansa ana kiransa da hadisi wanda yake wato ainihin mawqufi ko fatawar sahabi. Yaqulu, yana cewa innan nasa yasiruna yawmal qiyamati jusa, ranar alkiyama mutane za su zama sun taru, sun cunkushe, sun taru ga sunan da yawa. Ko dai ma'anan jusa sun taru, sun taru da yawa, sun yi kwamba, ko kuma ma'anansa za su durƙusa akan guyawunsu. Haka aka fassara guda biyu. Kullu ummatin tatba'u nabiyya, kowace al'umma tana bin annabinta, kowace al'umma tana bayan annabinta. Allahu akbar. Yaquluna, suna cewa ya fulani, ya wani, suna cewa annabinsu ishfa lana, ka cece mu mana. Ya fulani, ya wani, ishfa lana, ka cece mu mana. Suna ta faɗa, su ce wannan annabi ya ce ba zai iya ba, su je wannan annabi ya ce ba zai iya ba, su je wajen wannan annabi ya ce ba zai iya ba. Hatta tantahiya shafa'a, har wannan ceton ya tike, ilan nabi sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tashi yayi wannan ceto. Fa zalika yawmun, wannan shine ranan da ya ba'athuhu Allahu al-maqam al-mahmud, Allah zai tashi manzon Allah a matsayi abun yabo. Mun gane ko? Ma'ana lokacin da kamar da hadisin zai zo nan gaba, da aka taru a filin tashin alkiyama, an taru mutane da aljanu da mala'iku, kowa an fito ga a gashi nan an tara kowa a filin tashin alkiyama, ranar lahira, ranar ƙarshe kenan. Rana ta kusanto mutane kusa kusa, gwargwadon mil ko kamar a ce mishi wanda ake sa kwalli da shi kusa kusa, kowa gumi ya lulluɓe shi, iya laifin mutum iya da gumi zai rufe shi, wani gumi zuwa ƙaurinsa, wani cibinsa, wani har nan ɗinsa. Ana cikin kunci da damuwa, mutane suna fata a yi hisabi ma kowa ya san inda zai koma, ya za a yi su fita daga cikin wannan damuwa da wannan bala'i. Tsayuwar ta yi tsawo kuma an yi shiru, ba wanda ya ce ko Allah bai ce komai ba.
La hawla wala quwwata illa billah. To a wannan lokacin ne sai al'ummatai su ringa neman ceto, su je wajen wannan annabi, su je wajen wannan annabi ya ce ba zai iya ba, su je wajen wannan ya ce ba zai iya ba, kamar yadda za mu gani hadisin nan gaba kaɗan, har abin ya zo ga annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya tashi ya miƙe, duk duniya tana ganin shi. Kaga wannan matsayi ne abin yabo, ma'ana wanda annabawa a cikin su hadda ulul azmi minar rusuli Allah bai sa suka iya ba, amma shi ya tashi kowa yana kallon shi, ya je ya yi sujjada ya roƙa Allah ya bashi, kuma Allah subhanahu ta'ala ya amsa masa, Allah ya zo da ikonsa a zo a yi hisabi, kowa ya tafi gidansa da zai kama ya tafi. To kaga wannan shine maqamul Mahmud, shine kuma ash-shafa'atul uzma wanda aka keɓance manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kaɗai ne yake yin wannan, shi kaɗai ne. Kuma wannan ceton ya shafi kowa. Daga cikin abin da ke gwada fifikon shine ceton ya shafi kowa har annabawan ko. To kaga wannan ya shine babban dalilin da zai gwada fifikon annabi sallallahu alaihi wasallam akan kowa, har sauran annabawan da suke da suna cikin annabawa guda biyar ulul azmi nasu, domin wannan ceton ya shafe su, kuma ya shafi mala'iku, ya shafi aljanu, ya shafi dukkan wani abu mai rai da yake fatan jiran a yi mishi ne a mishi hisabi. To sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi ceto, ya je ya yi roƙo, ya Allah zai laƙana masa kalmomin da zai faɗa ya kaskantar da ke a wajen Allah har a bashi wannan dama tukunna a zo a yi ne a yi wannan hisabi. To kaga wannan shine aka kira shi da ash-shafa'atul uzma, ceto mafi girma mafi girma kenan, wanda ya keɓanci manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Bayan wannan kuma akwai ceto da dama ko manzon sallallahu alaihi wasallam shi zai yi ceto ga wanda suka shiga wuta, sai ce yi ceto a fitar da su, shi zai yi ceto a shigar da mutane aljanna. Daga cikin cetonsa shine ya yi ceto wasu mutane darajar su kaza ne a ƙara musu daraja, wani abu makamancin haka. Wannan kuma wanda wasu ma daga cikin bayan Allah, Allah zai zaɓe su ya ba su wannan daraja ɗin. Amma dai wannan ceton na shafa'atul uzma shi kaɗai ne a cikin halittu Allah ya bashi wannan. Amma Allah ya masa alƙawari alƙur'ani mai girma domin ya saka masa da irin yanda wato ainihin ya tsayu da da'awa da kuma wato ainihin sako na Allah subhanahu wa ta'ala. Shi sa an gama kiran sallah ake mutum daga cikin addu'an da zai hadda wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta ko manzo Allah sai cewa wanda yake wannan ceton sa zai same shi, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Wannan asar kenan daga Abdullah bin Umar, nuni ne akan wancan hadisin wanda nan gaba za mu zo mu same shi. Wa an Abi Hurairah radiyallahu wa an Abi Hurairah ya ce su'ila anha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Hadisi daga Abi Hurairah ya ce an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da ash-shafa'atul uzma, ko da kuma dangane da wannan aya da shi suratul Isra, ya'ani abin da ke fi qawluhu faɗin Allah subhanahu wataala asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, wannan aya. Fa qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hiya shafa'a, ai wannan ceton na ash-shafa'atul uzma ita ake nufi da maqaman Mahmud din da Allah ya faɗa. Kaga a nan manzon Allah ya fassara alqur'ani da kanshi ko, wanda dama shine ke fassara alqur'ani. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim, mun saukar maka da alqur'ani domin ka yi wa mutane bayanin abin da aka saukar musu. Saboda haka duk wanda zai ɗauki qur'ani ba tare da karantarwar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam har abada ba zai fahimta ba. Kullun yana ƙara shiga daji ne, kullun yana ƙara shiga cikin duhu da halaka, domin ya ce babu ruwan shi da maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma shi aka saukar qur'ani, Allah subhanahu wataala ya yi bayanin ne a dunkule ko, amma sai ya sa manzon Allah shine zai yi mutane sharhi su fahimta. Amma wani ya zo ya ce ba ruwan shi da hadisi, kwata kwata ba ruwan shi da su. To kaga ba zai taɓa fahimta alqur'ani ko da shi fi kowa sanin ilimin larabci, ko shi ne Sibawaihi, bai isa ya fahimci alqur'ani ba in dai babu hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma bayanin yadda sahabbai suka karanto daga annabi din sallallahu alaihi wasallam, mutum ba zai taɓa fahimta ba. Saboda haka bata ne babba da halaka da kuma wato ainihin barin kan hanya, mutum kaji yana cewa ba ruwan shi da hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala ka kare mu. Na'am. Saboda haka maqamun Mahmud ana nufin ash-shafa'atul uzma. Kaga hadisi a nan ya fassara ayan alqur'ani. Wa rawa Ka'ab ibn Malik radiyallahu anhu sallallahu alaihi wasallama yuhsharu an-nas, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a tashi mutane dukkanin su yawmal qiyamati, rana alqiyama. Fa akuna ana wa ummati, ni da al'ummata sai mu kasance ala tallin, a bisa wani tudu na rairayi, shine tall, wani tudu haka na rairayi. Wanda wannan nuni ne akan al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam kenan Suna da wata daraja ta musamman, suna sama, suna da wuri mai tudu fiye da sauran al'umma din. Wa yaksuni rabbi, Ubangiji na sai ya tufatar da ni hullatan khadra, wani kayan ado kore. In an ce hulla, kayan da gabaki ɗayansu kala ɗaya ne ko daga sama har ƙasa, kore. Thumma yu'zanu li, sannan sai a yi min izini, ma'ana Allah sai ya masa izini. Fa aqulu ma sha Allah wa ana aqul, na faɗi abin da Allah ya so in faɗa. Ma'ana daga cikin addu'o'in da zai yi da kaskantar da kan da zai yi da fadancin da zai yi na Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi wannan ceto din. Fa zalika al-maqam al-mahmud, wannan gurin shine al-maqam al-mahmud din da ake faɗa a cikin Alqur'ani mai girma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara fassarawa da har yanzu. Shi ma wannan athar din ko hadisin Imam Ahmad bin Hanbal ya fitar da shi, al-Imam al-Albani ya inganta shi a cikin Silsilatul Ahadith as-Sahiha. Kaga kenan an ƙara fassarawa da cewa abin da ake nufi da maqamul Mahmud shine wannan ash-shafa'atul uzma din. Kaga a nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa sannan sai a yi min izini in faɗi abin da nake so in faɗa. Kaga sai an masa izini ko hadisin yadda zai zo ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in jama'a suka tike duk sauran annabawa sun gagara har abin ya zo zuwa gare shi ma zuwa zai ya faɗi yayi sujjada ko yana ta kaskantar da kai, yana faɗan kalmomi na yabo ga Allah da godiya gare shi har Allah ya amsa masa a ce masa to tambayi abin da kake so ko sal tuda ko ishfa tushaffa, nemi ceto a baka ceto, ka roƙa a baka. Kaga sai an bashi. Kaga annabi ma kenan sallallahu alaihi wanda dama kuma tun a duniya an masa alƙawarin wannan, shi ma amma a ran lahira sai da izini, sannan za a laƙana masa kalmomin da zai faɗa tukuna ma a bashi wannan. To ina ga wanda zai ce kuma kawai dole zai cece ka ko bai san dan wuta ba ne shi ko dan aljanna ba ne shi, amma ya ce in dai kana bin shi to ran lahira sai ya cece ka. To wannan ganganci ne. Duk wanda ya maka wannan kar ka saurare shi, wallahi wallahi halaka ce, halakar da kai, babu wannan, babu shi, babu. Wani zai ce in dai kana bin mu ko kana yin irin zikirin da muke ko irin addu'an da muke yi to ko baka so sai mun kai ka aljanna. Kun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yana da garanti, Allah ya ambata alqur'ani, Allah baya saba alƙawari, amma shi din ma ranar alƙiyama sai an masa izini tukunna ma zai je wannan ashfatul uzma. To ina kuma ga wani wanda kawai gama gari ya sha kuka kolan shi ko suwan watan shi ya zai ce muku in dai kana bin mu ko sallah ka daina masu mun kai ka aljanna. Subhanallahi. Haba dan Allah jama'a mu dinga yin karatu, duk abin da aka faɗa mu auna shi da sunnar annabi. In ba mu gane mu tambayi malaman da muke ganin muna kyautata zaton suna tsoron Allah, za su gaya mana gaskiya. Wannan abin da ake faɗa ku addini ne, sai malami mai tsoron Allah zai gaya maka ba addini ba ne wannan. To wannan shine, in ba haka ba duk abin da aka faɗa mutum zai fito, mutum sai waye gari ranar lahira baya kan hanyar annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga in mutum ya je lahira ba akan hanyar annabi ba, to wannan shine ƙarshen tabewa, domin yayi hasarar da ba zai iya fanshi hasararsa ba, domin lokacin da zai dawo ya sake wani aiki ya riga da ya wuce. Shine rayuwar duniya. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Shine zaka ji irin wannan suna cewa law anna lana karratan ko fa natabarra minhum kama tabarra'un. Ina ma muna da wata rayuwar daban a duniya, da mu ma mun yi bara'a da wanda muke bauta musu da suke bara'a da mu ko kaje yan wuta suna cewa falau anna lana karratan fa nakuna minal mu'minin. Inda muna da wata rayuwar daban da za mu kasance daga cikin mu'minai. Ina ya riga da ya wuce. Saboda haka mutum sai ya kula tun a rayuwarsa ta duniya. Babu wani mutum wanda zai yi ceto sai da izinin Allah. Sannan sai Allah ne zai gaya masa zaka ceci wane da wane da wane da wane duka. Ka kenan baka da tabbas kana cikin masu yin ceton. In kana da tabbas cikin masu yin ceton, baka da tabbas cewa wanda ka tara su ka musu ƙarya kace zaka cece su suna cikin wanda zaka cece. Saboda ka in akwai ilimi to mutum ba zai shiga rudani ba. Amma in babu ilimi ba a tambayar malamai, ba a zuwa inda ake karanta sunnar annabi, to shikenan kullum za a dinga shiga rudani. Kowa kawai in yana so ya yi scamming ɗin ku, ya tara ku, ya samu kuɗi, sai ya tara ku, ya tara, ya gaya muku abin da ranku yake so don ku ji daɗi, sannan kuma sai ya gaya muku wannan don ku tara mashi wani abin duniya. Ran lahira sai ku tafi wuta tare da shi. Allah ya kare mu. Na'am. To kun ga manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam shi ma ya ce fa aqulu ma sha Allah wa naqulu. A ya ce thumma yu'zanu li, sannan sai a yi min izini manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa aqulu, sannan in faɗi ma sha Allah wa naqulu, sai in faɗi abin da Allah yake so in faɗa. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma, hadisi daga Abdullahi dan Umar Allah ya yarda da shi da mahaifinsa, wa zakara haditha ash-shafa'a, lokacin da ya ambaci hadisin shafa'a, qala ya ce fa yamshi Wato ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya tafi hatta ya akuza bi halqatil janna, har ya je ya kama ƙofar aljanna. Fa yawma idhin, wannan ranan, ya ba'athuhu Allahu al-maqam al-mahmud, Allah zai tashe shi a al-maqam al-mahmud alladhi wu'idahu, wanda aka yi masa alƙawarin sa. A wannan ranan Allah zai tashe shi. Wannan yana cikin Sahih Bukhari, ingantaccen hadisi. Haka dai ana ƙara fassara wannan, domin hadisi mun karanta a baya ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine farkon wanda zai bayan an tsallake sirati an je bakin aljanna, mutane su cirko cirko ko, to sai manzon Allah ya zo ya ceto, ma'ana sai ya zo ya kwankwasa. Hadisin Imam Ahmad bin Hanbal ko, sannan mai gadi ya ce masa wane ne kai? Sai ya ce ni ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai ya ce dama an umarce ni kar na buɗe wa kowa sai ka zo. Sannan a buɗe, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga da farkon mutane ko a hadisin da mun karanta a nan, mafi talakawan mutane ko talakawan mu'mine su ne mutanen farko da manzon Allah zai fara shiga da su. Kaga talauci in yana da rana, to kaga daga cikin ranar sa kenan ko mutum ba shi da wani nauyi da yawa kenan. Na'am, saboda wata mukafa'a daga Allah subhanahu wataala. To wannan ma sunan shi ceto ko wannan buɗe aljanna din shi ma sunan shi ceto. Na'am. Wa Nabi Mas'udin radiyallahu anhu sallallahu alaihi wasallama annahu qiyamuhu an yamin al-arshi, ya ce tsayuwarsa a daman al'arshi ranan da zai ne wannan ceton, yayi wannan addu'a, maqaman wani matsayi ne la yaqumuhu ghayruhu, babu wani wanda zai tsaya a wajen sai shi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yaghbituhu fihi al-awwalun wal akhirun, mutanen farko da na ƙarshe suna burin ina ma suna da wannan. Al-ghibta shine kamar suna mishi hasada, amma hasada mai kyau. Dukkan mutanen farko, annabawa da waliyai da duk wasu bayin Allah da gari, suna burin ina ma dai su ma sun samu wannan maqam, wannan matsayin na su tsaya a gefen al'arshi ko daman al'arshi su yi wannan kirari ko kuma su yi wannan roƙo din. Mun gane ko? Wa nahwuhu an Ka'ab, akwai irin shi daga Ka'ab wal Hasan da al Hasan al Basri. Wa fi riwayatin, a wata riwayar, huwa al maqam alladhi ashfa'u li ummati fihi, wannan gurin shine maqam wurin da zan yi wa al'umma ta ceto a cikin sa, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wannan Ahmad bin Hanbal ya fitar da shi, Shu'aib al-Arnaut yake cewa hasanun li ghairihi. Wa Ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inni laqa'imun al-maqam al-mahmud aw laqa'imun al-maqam al-mahmud, ni ɗin nan inji manzon Allah tabbas wallahi mai tsayuwa ne a maqam al-mahmud. Kila aka ce wa ma huwa, menene shi ya Rasulullah? Qala sai ya ce zalika yawma yanzilu Allah Tabaraka wa ta'ala ala kursiyyihi, wannan shine ranan da Allah subhanahu wa ta'ala zai sauko ga wato ainihin kursiyin ta sauko da ta dace da shi subhanahu wa ta'ala. Alhadisi ya ambaci hadisi ma'ana yana da tsayi. Hakim ya fitar da shi, amma dai al-Imam zahabi a cikin Talkhis yana cewa hadisin yana da rauni. Akwai wani rawi, wani Usman, Imam Daraqutni ya rauna nashi, ya ce amma sauran wanda suka yi ruwayar hadisin sikoki ne. Alqadi Iyad wataƙila yana ganin ingancin sa, shi sa ya kawo shi. Almuhim, na bayan da muka karanta, asar da hadisin da muka karanta a baya sun wadatar da mu daga wannan mako da ana saɓani ingancin sa. Wa Abi Musa radiyallahu anhu sallallahu alaihi wa sallama, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kun ga dai riwayar sahabbai daban-daban ko, mun ji Abdullahi dan Mas'ud, mun ji Ibn Umar, mun ji abin Abi Huraira, ga mun ji wasu daga cikin sahabbai, ga Abi Musa shi ma ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khuyyirtu baina an yadkhula nisfa ummati aljanna, an bani zabi tsakanin rabin al'umma ta gaba ɗaya su shiga aljanna, wa baina shafa'a da kuma ceto. Aka ce in zaba ko dai a bani ceto daga ciki har da shafa'atul uzma da sauran ceto din duka da za a bani, ko kuma kawai ayi mun kawai abu ɗaya, rabin al'umma ta gaba ɗaya su shiga aljanna, in zabi ɗaya. Fakhtartu shafa'a, manzo Allah sallallahu alaihi sai na zabi ceto, domin ceton ba guda ɗaya ba ne. Ga shafa'atul uzma wanda ya shafi dukkanin halittu kamar yadda muka faɗa ɗazu, sannan akwai ceto na wasu sun shiga wuta a fito da su a shigar da su ina aljanna da sauransu ne. Yace li annaha a ammu, domin ceton yafi yawa, ceto yafi me yawa. A tarawnaha, yanzu kuna ganin wannan ceton lil muttaqin, ga masu tsoron Allah ne kai kuna tsammanin ta tarawna bi ma'ana tazunnuna, yanzu kuna zaton, yana ga sahabbansa, kuna zaton wannan ceton nawa na masu tsoron Allah ne, bayan Allah wanda suke tsoron Allah.
Walakinnaha, sun yi shiru, sabai suka yi shiru, sai ce wannan ceton na lil muznibina, na masu zunubi ne, al khata'ina, masu laifi, masu kurakurai. Kaga a nan ana maganan ceto wanda ba shafa'atul uzma ba. Shafa'atul uzma ya shafi kowa ko? To ceton a shiga wuta a fito da wanda suke sun shiga wuta saboda munanan ayyukan sirrin jayi kyawawan su, ko kuma an kama su za a yi wuta da su, annabi cece su kafin ma a kai su wuta. To duka wannan ya ce wannan duka zai faru ne ga masu yin laifi. Ka kenan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa cetonsa zai duk mai azkarus sabah wal masa, akwai abin da ake faɗa ko raditu billahi rabba ko wa bil islam dinan wa bi muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula. Mai faɗan wannan da safe sau uku da yamma sau uku, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa cetonsa zai same shi. To irin wannan ceton ake nufi. Ma'ana da za a samu mutumin Allah ya kiyaye munana ayyukan sirrin jayi kyawawa, mala'iku su hanyar wuta da shi, annabi zai cece shi saboda wannan askar da ke faɗa safa da yamma, ko kuma saboda yana roƙa wa annabi al-maqam al-mahmud bayan an kira sallah, shi ma ceton annabi zai same shi. To wannan ceton a fahimta ta shine ana nufin ceton da lokacin da mutum yake neman ɗauki cewa zunubansa sun yi yawa, ayyukansa kyawawa kuma sun yi kaɗan, to annabi sallallahu alaihi wasallam zai cece shi da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi sa kita walakinnaha lil mudhnibin al khata'in, wannan na masu laifi ne, masu laifi wanda suke masu kurakurai. Wa Nabi Hurairah radiyallahu anhu, hadisi daga Abi Hurairah Allah ya kara masa da kala ce qultu ya Rasulullah, nace ya mai da aikin Allah, ma za warada alayka fi shafa'a? Fa qala shafa'ati liman shahida an la ilaha illa Allah mukhlisan yusaddiqu lisanahu qalbuhu aw fatwa. Hadisin da yana da rauni amma dai ma'anarsa tana da kyau. Ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa masa ya manzon Allah, menene ya zo, menene labarin da ya zo dangane da cetonka ranar alkiyama, dangane da cetonka? Fa qala, sai ce shafa'ati, cetona, liman shahida Allah, ga duk wanda ya shaida babu abin bauta da gaskiyar fitanta sai Allah, mukhlisan, yana mai tsarkake niyya, yusaddiqu lisanahu qalbu, zuciyarsa tana gaskata harshensa, ko ma'ana la ilaha illallah wanda ya faɗa ba wai a baki ba ne kawai yake faɗa, a zuciyarsa tana hararo ma'anar la ilaha illallah kamar yadda harshensa ya faɗa, kuma ya rayu akan wannan din, ko ya rayu akan ma'ana, domin rayuwa faɗinta a baki ba wahala, ko kudurce ta a zuciya yana da wahala. In mutum ya kudurce a zuciya ya faɗa da baki, to a yayi wani abu mai wahala. To abu mafi wahala shine kuma ya rayu akan sharuɗanta, ko ma'ana kada yi abin da zai karya, zai warware wannan la ilaha illallah din, ko dan mutum akwai abubuwan da suke la ilaha illallah tana da shuruɗin ta, malaman tauhidi sun ambata ko mafi shahara kamar guda bakwai ko. To saboda haka kaga mutum dole ya rayu akan ta. Idan mutum yayi wani abu wanda zai warware ta, to akwai matsala, Allah ya kare mu. To duk wanda yake da wannan la ilaha illallah din mai ikhlasi, wanda zuciyarsa ta gaskata harshen sa, to irin su ne manzo Allah sai ta to ceton sa zai same shi. Kaga kenan kowa da kowa, mun gane ko? Saboda haka duk mutumin da ya rasu da tauhidi, babu shirka a cikin al'amuransa, babu shirka, ya rasu da tauhidi, to ko da ma Allah ya sa ya shiga wuta ba zai dawo a ciki ba. In dai yana da tauhidi, manzo Allah sai ce da ƙwayan zarra, in dai akwai tauhidi a ranka, babu shirka a aikin, to ko da an kaddara Allah ya kare mu, mutum ya shiga wuta saboda laifinsa, ba zai dawo a cikin wuta ba. Mun gane ko? Za a fito da shi. Amma in dai mutum ya zama akwai shirka, akwai matsala. Mutum yana sallah ko yana cewa la ilaha illallah da baki, amma yana roƙon mutane, ma'ana yana zuwa kabarin wasu mutane yana roƙon su, ko ya ce matata ba ta haihuwa, shehuwa ne, ina son matata ta haihu, a babu ruwan sama, shehuwa ne, yana kwance a cikin kabari, shi yana buƙatar addu'a, amma kai kana roƙon shi, to wannan shirka ne, haɗa Allah da wani. Domin addu'a mai ce ibada ce, Allah kaɗai ake nufi da ita, sai kai kwana da ita zuwa ga halittan Allah. Halittan Allah wanda yake mamaci yanzu yana buƙatan kai, yake buƙatan addu'a, kai kuma ka zo ka roƙe shi, yanzu ka sa shi a matsayin Allah, wannan shine shirka. Kuma kana yarju liqa rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Ko duk wanda yake sa haɗu da Allah to lafiya lau, to ya aiki mai kyau, kada ya haɗa wanda Allah wajen bautan Allah. Ibada ko ibada yawanci abin da yasa muke samun rashin fahimta, yawanci mutane suna tsammanin ibada shine sallah kawai, azumi, zakka, aikin hajji. A'a, ai ibada tana da faɗi. Karatun alqur'ani ibada ce, ko in kace subhanallah walhamdulillah ibada ce, salatin annabi ibada ce, addu'a ka daga hannu kai addu'a ibada ce.
To ka kenan kamar yadda ake so in zaka yi sallah Allah kaɗai zaka nufa da sallar, ko azumi ko zakka ko aikin hajji, to haka ma addu'a Allah kaɗai ake nufa. Mun gane ko? To kenan duk wani nau'i na ibada, duk wani abu inda ya sunan shi ibada ne, sai ka nufi wani Allah da shi, to wannan shine shirka. In mutum ya rayu a kai, to gaskiya in ya mutu sallarsa ko la ilaha illallah ba za ta mishi amfani ba, domin ya rasu yana hada Allah da wani, ko ya rasu yana hada Allah da wani a wajen bauta. Ku gane wannan abu yana da wahala. Sannan ko haka nan neman taimako, idan ka shiga damuwa, istighatha suna abu ko, to wannan ma ba a kiran kowa sai Allah. In ka kira wani to ka hada Allah da wani, shirka ne, ya fitarwa daga musulunci. Ko lokacin da talauci ya same ka ko rashin lafiya, to Allah kaɗai za ka kira. Ya Allah, ka fitar da ni daga rashin lafiya nan, Allah kai ne shafi, Allah ka bani ka lafiya, kai ne mai warkarwa, Allah ka warkar da ni. Haka ya kamata mutum. Kaga wannan istighasa ne. Ko neman taimako, duk wani neman taimako da ake wanda babu wanda zai iya wannan neman taimakon sai Allah ko, to kar ka nemi taimakon kowa sai Allah. Amma in nace mai komin wayan nan, kaga wannan zaka iya ne, wannan baya ciki. Amma neman taimakon da babu wanda yake da iko da shi sai Allah ko, to in ka nemi taimakon wani a kansa, to shikenan mutum yayi me wannan ma shirka, domin wannan shi ma ibada ne. Manzo Allah ta wajen sta'anta fasta'in billah, to an nufin taimakon da babu wanda yake iko da shi sai Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, bi shine ake nufi. Wancan hadisin da wannan aya suna tafiya kafada da kafada. Haka nan lokacin da kake neman agaji, za ka fita daga masallacin nan sai ka baka ta zame za ka faɗi, wa za ka kira? Allah za ka kira. Da subhanallah, inna lillah. To ka kenan kana neman agaji. Idan ka kira sunan annabi sallallahu alaihi wasallam ko sunan wani mala'ika, sunan wannan abin shirka, shirka ne, ka haɗa Allah da wani. Wannan abun shirka ne, fitarwa kuma daga musulunci. Mu gane, saboda haka karatun tauhidi shine ya kamata a fara yi wa mutane a ko'ina. Abin da yasa na faɗi wannan, saboda an yi maganin la ilaha illallah da ikhlasin, shi yasa na tsaya nake dan wannan bayani. Allah kaɗai za a yi.
Da rantsuwa malam.
Haka rantsuwa, mutum zai rantsa ya rantsa da Allah shi kaɗai. Kuma kana halifan falyahlif billah aw liyasmut, ko kuma ya shiru. To saboda haka kada mu ringa tambayar malamai, kada mu yi addini da ka, kada mu yi addini da an ce an ce, ko kuma yi addini da abin da muke ji ana faɗa. A kai addini da abin da Allah ya saukar a cikin Alkur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, bisa yanda sahabbai suka karantar da wato an wanda suka zo bayan su. Ma'ana abin yana da yawa, abin yana da yawa maganar shirka din. Saboda haka ita la ilaha illallah kafin ta sha akwai wahala. To idan ta sha mutum ya mutu da ita, to ya sha. Ko da Allah ya kaddara ya samu azaba saboda laifinsa, to ba zai dawo a cikin azaba ba. Allah kar ka jarbe mu da azaba ko na sakan da. Allah ka samu cika da la ilaha illallah karbabbiya a wajenka. Allah ka kare mu tabewa. Saboda haka babu dan adam da matsayin sa ya kai a kai shi matsayin Allah, babu shi. Annabi ne ko mala'ika ne ko wane na annabawa sun zo ne domin su fitar da mutane daga me? Daga shirka. Shine aikin su, su tabbatar da tauhidi a bayan ƙasa, shine aikin annabawa. To kuma sai ya zama sai a kira su in damuwa ta faru sai a kira annabawa? Ba za a kira su. Na rantsa da ya rasulullah, a'a, ba rantsa da ya rasulullah. Na rantsa da Ka'aba, no no no. Suna da daraja amma ba a yi. Mutum zai rantsa, ya rantsa da wa? Ya rantsa da Allah, domin kada ya fada babin shirka. To wannan shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa. Na'am. Wa an Ummi Habiba qala, take cewa Ramla binta Abi Sufyan kenan ko Ummul mu'minin, tace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce uritu ma talqa ummati min ba'di, an nuna min abin da al'ummata za ta haɗu da shi bayana. Lokaci yayi ko? Okay. Yace mu an nuna da dan saura kaɗan? Okay, to bari mu karanta wannan asar din sai mu tsaya. An nuna min abin da al'ummata za ta haɗu da shi bayana, wa safka ba'dhum dima'a ba'd, da kuma zubar da jinin sashin su da sashi, ma'ana jinin sashin su ringa kashe sashi, duk an nuna mu, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sabaqa lahum min Allah ma sabaqa lil umam qablahum, ya ce abin da ya gabaci ya gabata daga gare su al'ummantawa daga Allah, irin abin da ya gabata daga sauran al'umma kafin su, na wato ainihin samun damuwa ko kuma faɗa mace faɗace a tsakanin su, duka wannan Allah ya nuna mu. Fa sa'altu Allah, sai na roki Allah an yi ni shafa'atan, ya bani ce wani irin ceto na musamman yawmal qiyamah, ranar kiyama, fihim, a cikin al'umma. Fa fa'ala, sai Allah ya karɓa ya bani. Ma'ana Allah ya bashi ceto na musamman dangane da al'ummarsa. Ma'ana al'ummarsa masu laifi ko da sun je da manyan laifuka, inda suna da tauhidi, to in suka sa'a za ka samu ceto na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wannan baya nufin mutum kuma sai ya miƙe kafa ya abin da yake so ko a'a, mutum ya bi Allah. Sahabban annabi da suka fi kowa fahimtar maganar ceto ɗin nan, ya aka gansu suna yi?
Ibada suke, sun fi kowa ibada ko? Ba za mu iya rabin abin da suke, sai dai mu koyi da su. Amma ba su shantake ba, suka ce kai bari man daga cikin su akwai wanda aka musu albishir, an musu albishir da aljanna, amma ba su shantake ba, sai suka ƙara dagewa fiye da kafin wannan lokacin. Ka kenan yanzu in ma wani wanda zai baka ceton ya ce ya baka ceto, to wannan baya nufin ka daina komai ko? Amma cewa ake a'a kawai ku daina ma sallah in kuna so, ran lahira ko ba ku so sai mun kai ku aljanna. La ilaha illallah. Wannan addinin shaitan ne. Ko Fir'auna wallahi bai faɗi haka ba. Shaitan din ma ba zai iya faɗa haka ba. Saboda haka mutum ya kula sosai. Akwai mutanen da wallahi suna barin sallah saboda wasu wurde-wurde da ake ba su. Wallahi a ce musu eh, ko kuma a nuna musu duk wani babban laifi ba laifi ba ne idan ka yi zina ko ka sha giya, in dai kana yin wurdi iri kaza, kai in ma kana irin wurdin ma an baka sabo, to wurdin zai cinye ayyukanka masu kyau, haka ake ce musu. Kaga wannan shedan shine annabin wa'annan mutanen. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare. Saboda haka wannan kenan, za mu tsaya nan insha Allah saboda yanayin lokaci. Abinda muka faɗa daidai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan shi, wanda muke kuskure kuma saboda ƙarancin ilimi ko bincike Allah ya yafe mana. Ya Allah ka sanar da mu abin da ba mu sani ba, ka ba mu ikon aiki da kuma abin da ka sanar da mu. Ya Allah ka yaye mana abu damuwoyin da suke damun mu. Allah ka zuwar da mu lafiya a wannan ƙasa ta mu. Allah muna roƙonka da cincinu da rashin zaman lafiya da zubar da jini da ake fama da shi a duniyar musulmi. Ya Allah ka yaye mana, ka kama mana sauƙin shi. Allah ka da mana da aminci a yankin arewacin Najeriya da muke fama da rashin zaman lafiya. Allah ka da mana da aminci. Allah mun tuba zuwa gare ka. Allah kai kaɗai za ka iya da mana da wannan aminci. Allah ka da mana da aminci. Allah ka shiri shugabanninmu, Allah ka shiri zukatanmu, ka tabbatar da mu bisa sunnar annabinka sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yassare mana, Allah ka sauke mana dukkan abin da yake damun mu. Allah muna roƙonka daga falalarka, ya Allah muna roƙonka daga falalarka, Allah muna roƙonka daga falalarka. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله.